In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sa mai riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa? In ba mutum mahaukaci da bai gane karatu ba, ya kafirin da baya son musulmi su kwana lafiya za a ce mar barka da zuwa?
Almost instantaneously.
Wannan siyasa ta ƙi bari samsam shugabancin ƙungiyar Izala mai headquarter a Jos ya zauna lafiya. Idan za mu iya tunawa, a kakar zaɓe ta shekara ta 2023, rikici ya turnike a ƙungiyar Izala mai headquarter a Jos, inda har sai ta kusa darewa guda biyu akan batun siyasa. Shugaban ƙungiyar ta Izala, Sheikh Sani Yahaya Jingir, yana goyon baya da kuma ra'ayin a zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa hujjar cewa Muslim Muslim ticket, yayin da mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ke da ra'ayin a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, wanda sun daɗe suna da alaƙa da shi. Wannan zaman 'yan murna da shugabannin ƙungiyar suka yi kan wa za a zaɓa a shugabancin Najeriya ya sa ƙungiyar ta faɗa cikin rikici, inda har sai ta kai ƙungiyar ta kira babban taro suka yi ƙuri'a a tsakaninsu. Mafi rinjaye suka bayyana ra'ayin cewa lallai ƙungiyar ta zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. Amma nan take shugaban ƙungiyar Sheikh Sani Yahaya Jingir ya keke ƙasa ya ce allan baram shi Tinubu zai zaɓa saboda Muslim Muslim ticket, amma bai hana sauran mambobin ƙungiyar su je su zaɓi wanda ya dace su zaɓa ba. Rikicin bai tsaya a nan ba, har sai ta kai a wani bidiyo aka ga Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin yana kira da mataimakinsa kan ya dawo musulunci, wanda da dama a lokacin aka fassara cewa ya kafirta mataimakinsa ne akan wannan batu dai na siyasa. A haka dai aka je aka yi zaɓe har Allah ya ba mu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nasara. Bayan nasarar Tinubu, Sheikh Jingir ya kira wata gagarumar walima da ya shirya a gidansa, inda aka ci, aka sha, aka kuma karya ƙashi, wanda a hakan ma da yawan mutane suna ganin cewa rashin nuna kara ne wa mataimakinsa, tunda da ya sani sarai ga wanda yake goyon baya. Amma daga bisani duk wannan rashin fahimta da rashin jituwa da suka samu sun sasanta kansu, yanda a wani bidiyo aka nuna su suka riƙa shirɓan kuka saboda yadda siyasa ta so ta raba su akan abin da ya fi komai muhimmanci, aikin da suke yi wa addinin musulunci. Komai ya wuce, suka ci gaba da lallaɓawa haka. Kwatsam sai a wannan Juma'a aka ji a huɗubar da ya yi, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ɗau zafi, inda ya bayyana mataimakinsa a matsayin mahaukaci kuma munafiki. To wai yanzu me ya faru ne? Abin da ya faru shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a shekara ta 2023, Peter Obi, ya kawo ziyara arewacin Najeriya. Da farko dai ya fara zuwa Kano, inda ya je ta'aziyya wa iyalan Alhaji Aminu Ɗantata wanda ya rasu a makonnin baya. Daga Kanon kuwa sai ya zarce Kaduna, inda ya ziyarci Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wanda dama sau da yawa idan ya zo arewacin Najeriya yakan ziyarci malamin. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ɗin ya yi masa tarba sosai a matsayinsa na baƙonsa, har da sa masa babban riga, duk dai dan a karrama shi. Daga cikin waɗanda suka tarbi Peter Obin dai kuma 'yan ƙungiyar Izala ta Jos ɗin dai har da Sheikh Alƙali Abubakar Zaria, inda har ya yi wannan addu'a.
Abin da nake so in faɗi shine Allah subhanahu wa ta'ala yana iya gyara ƙasa da wanda yake musulmi, Allah yana iya gyara ƙasa da wanda yake ba musulmi ba. Da Allah ya so sai mutanen Najeriya gaba ɗayan mu musulmai, kuma da Allah ya so sai mutanen Najeriya gaba ɗaya kiristoci. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so duk wanda ke kan ƙasa ma, ba wai Najeriya ba, duk duniya sai Allah ya sanya mu duka mu zamo muslim. Amma cikin tsarin Allah, huwa allazi khalaqakum faminkum kafiru wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce mu wasu kiristoci, wasu musulmai. To muna roƙon Allah, duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi, Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa, Allah ya sa kafin zaɓen ya rasu. Allah ya sa ya rasu, kowa ya huta gabaki ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, duk wanda zaka gyara ƙasar Najeriya ta dalilin shi, Allah ka bashi shugabanci. Duk wanda ta dalilin shi ƙasar nan za ta lalace, a ci gaba da yaƙi, ana satar mutane, ana kashe-kashen rayuka, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ya haɗa da shi. In Peter Obi shine alheri, Allah ya bashi.
In ba shi ne alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Ya Allah, tun da ba shi ne alheri ba, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Duk wanda ba zai zame mana alheri ba, Allah ya ba wanda zai zame mana alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
And let me stand on order, all protocols duly observed. Let me thank you once more for the warm reception we received coming to visit you again. Thank you. When we came the first time, the reception was very warm. But what's most important is the great work you're doing with the education.
To wannan tarba da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya yi ma Peter Obi shine Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ɗau zafi a kai, yake cewa ta yaya zai tarbi Inyamuri wanda ya kashe maka Sardauna.
Ina Hausawa 'yan bi ta zaizai. Allah ya sa kar a samu mai yarda da Inyamuri a abokan tafiyata. Allah ya sa kar a samu mai yarda da Inyamuri a abokan tafiyata. Wannan Inyamurin wanda baya son Najeriya da zaman lafiya. Wannan Inyamurin irin wanda suka kashe Sardauna. Wannan Inyamurin irin wanda suka je su ƙasar Dubai suka taru su 20,000 suka dinga ɗauko adda suna kashe Larabawa. Aka kafa dokar Najeriya kar ta je Dubai. Wa'annan irin Inyamuran nake faɗa. Amma Inyamuri mai kyau da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irin su Sheikh Udoko, irin shugaban majalisar malamai Enugu Malam Ibrahim Ogu, wa'annan ni ahalin sunna nawa ya nawa irin namu kenan. Lalatattun wa'ancan ne naku. Lalatattun yan Izala, Inyamuran kashe Sardauna ne naku. Mu irin su Ibrahim wato Ugo su ne namu, irin su Sheikh Udoko su ne namu, irin sauran Inyamurai wanda mun taɓa zuwa da Sheikh Alhaji Abdul Aziz Yusufu yana murshid na Jama'atu Nasrul Islam 1982 ya jagorance mu muka tafi ƙasan Inyamurai wa'azi. Muka je wani yanki wato na Ummu Ahiya, muka shiga wani daji a wani gari washi Unsu Mbanu, muka yi wa'azin dare, muka yi wa'azin dare a gurin. Inyamurai ne gurguzu musulmi, gwamnatocin arnan Inyamuran sun danne su. Muka je muka yi wa'azin dare, ku je ku tambayi a Sheikh Alhaji Abdulaziz Yusuf, ya san an yi haka. Lokacin faran motar nan Peugeot da Jama'atu ta kawo ta nan jihar Filato tana sabuwa, muka tafi yana jagoranta mu, muka kwana a Makurdi. A jiya tambaye shi. In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sa riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa? In ba mutum mahaukaci da bai gane karatu ba, ya kafirin da baya son musulmi su kwana lafiya za a ce mar barka da zuwa? Ya yiwu? Allah ka keɓo bayi. Wallahi munafunci mugun abu ne. Wallahi jahilci mugun abu ne. Rashin kunya ba kyau. In mutum zai yi addini yayi, in ba zai yi ba yayi tawaye, kowa ya sani. Ko ana tafiya hanya daban-daban guda biyu? Ko ana tafiya hanya ɗaya ne ko biyu? Ya Inyamur zai kashe Sardauna ya samu masauki a Kaduna? Ko ba Kaduna zai ya kashe Sardauna ba? Bayarabe ne ya kashe shi? Inyamuri ne ya kashe shi? To jikokin Sardauna na Allah da Annabi za su ba Inyamuri haɗin kai? Jama'a, mu zaɓi musulunci. Da mu Hausawan da Fulani da Inyamurai da Biron da abin nan, Muslim Muslim. Musulunci ya hana a cuci musulmi, ya hana a cuci wanda ba musulmi ba. Musulunci ya hana kabilanci. Musulunci ya ce a yi adalci.
Abin da ya ɗaure wa mutane kai, shi ma fa kansa Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ya taɓa tarban baƙuncin Inyamuri ɗin, wato Rochas Okorocha, tsohon gwamnan jihar Imo, a ofishinsa a shekara ta 2020.
Gidanmu. Na taho gida ne, ba wani abu ba, na zo gida. Kuma aka ce na sa appointment. Na ce mutum za shi gidansa kuma ya sa appointment, yana yiwa. Tun zai je gidansa, zai je gidansa ko ba sai da appointment ba. To an kaga ba mu sa appointment ba, muka zo gunka don mu gani cewa a mun zo gida ne. Ina godiya da kuma ka samu lokaci har ka fito. Da na samu labarin cewa baka ji daɗin jiki sosai ba.
Kawai ka zauna kawai, na saba da yi. Na ya zauna ba zan ji daɗi ba. To, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. First of all, I want to start by saying in the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Peace and blessing of Allah be upon his apostle, the seal of the prophets, Muhammad, the son of Abdullah, his family and his companion. The reason why I talked, first of all, in English language, I will like to differentiate between we Muslim, how we embrace every kind of knowledge, because the book of Allah, which He revealed it to the last of the prophets, began with "اقرأ باسم ربك الذي خلق." To ranka daɗe, na yi wannan turanci a taƙaice, kasancewa mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ƙungiyar addinin Musulunci ce mai wa'azi na addinin Musulunci don karantar da mutane ainihin karantarwa ta Islam, wacce a cikinta ba magana Boko Haram.